Malam Isa Yuguda ni na bashi motan bayan ta ci inji ma ni ya kira tun injin ta na 350,000, ya ce mun dai sai injin motan, bai saya ba. To amma in yana neman mota a wurin ɗan takararsu, ni ina ga ba haka ya kamata yi ba. Ai siyasa ce, in kana da amfani ko kana amfanar da mutane alheri, ba sai ka je ka yi wani shari ma kanka ba da maka ita. Amma inda gaske abin da yake faɗa ya faru, akwai hukuma suna bincike kuma da a kama wanda suka yi. Su yadda jihar Bauchi ta fi mu, ta fi su, ta fi wanda zai zo a baya, kuma su yadda jihar Bauchi ne a gabanmu, to insha Allah za mu samu mafita. Amma sannan akwai wani labari da nake ta gani a yanan gizo na wani shugaban jam'iyyar APC na Bauchi ta Kudu, wanda ya ce wasu sun je gidansa a mashin, ɗansa ne ya kira shi wai ya ba shi labari gobara ya tashi, ya ɗauka a gidan ɗan ne, sai ɗan ya ce masa a gidansa ne. Da ya zo labarin da ya ishe shi shine ba a taɓa komi a gidan ba, ba a sa wuta a gidan ba, ba a doki kowa ba, ba a zagi kowa ba, amma an sa ma motarsa wuta da take tsaye shekara 8 ko 7 da ya wuce, wanda ta ci inji, wanda motar na san daga inda ta fito shine a wurinmu lokacin. Sunana Baba Sule, matashin ɗan siyasa daga jihar Bauchi kuma ƙaramar hukumar Bauchi. Abin da ya sa na shigo wannan kafa ta sada zumunta, zan ɗan yi tsokaci ne ko magana akan magabatan gwamnoninmu da suka wuce, tsakanin Ahmad Adamu Mu'azu da Malam Isa Yuguda. Kuma zan yi magana ne bisa tarbiyya, hankali, tunani da kuma nazari. Kuma ina so su sani Allah shi ya rantsuwa da zamani, shi ya rantsuwa da lokaci. To in ba su yarda da wannan ba, suna yaudaran kansu ne, suna ɓata ma kansu lokaci. Ahmad Mu'azu, in ban manta ba, ya yi takara da kakanmu a jiyan Bauchi, kuma Allah ya bashi gwamna, kuma a jiya ya yadda Allah ya bashi, kuma ya ce lokacinsu ya gushe, bari su bar na baya. Wannan ina tuna masa lokacin ne, ba dogon zance ba. Sannan dan dawo kan mai shi ma matsayin uba yake a garinmu, Dr. Malam Isa Yuguda, ya sani sun yi aka da Ahmed Mu'azu, kuma Allah ya lokacinsa ne. Duk abin da Ahmed Mu'azu dai yi ya yi, tunda Allah ya ce lokacinsa ne, shi ma ya wuce ya zama tarihi. To yanzu ma a kai muke, in ba su ji tsoron Allah su yadda jihar Bauchi ta fi su, ta fi mu, ta fi wanda zai zo nan gaba, kuma mulkin na an masa wa'adi ba, to za su yi ta yaudaran kansu, suna wahalar da kansu. Ba za mu zagi kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba, amma dai kowa ya ɓata ya sani, kowa ya gyara ya sani. Sannan ina jawo hankalin wasu 'yan tsiraru a cikinsu, irin su Dogara, irin su Isa Hamma, ga su nan dai bila adadin, wanda dukkansu ba mai yin siyasa don wani ko don ci gaban al'ummansu in ba kansu ba. Domin da don ci gaban al'umma ne, wallahi billahi, wallahi billahi, abin da ƙaura a jihar Bauchi a yanzu, in dai don jihar Bauchi kake, to ni ban ga dalilin faɗa da shi ba. Kuma sannan ina kira ga duk mai bin Air Marshal da Allah ya nutsu, ya kawo hankalinsa kusa. Idan ana yin siyasa don ci gaba ne, ko mai mutum ya yi kafin ya fito takara, to ni ina ga ban ga dalilin da zaka dinga tallan Air Marshal ba. Ya shekara 42 na aiki, idan akwai wani ci gaba da ka sani wanda kafin ya zo neman gwamna ya kawo, ina so ka fito ka faɗa mana shi.